Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali, wato Dr. Rayyan, babi na 77. Wani kiran na ta shiga wayar tasa ne ya sa shi dubawa. Ganin Alhaji Bala Tambari ne ke kiran sai ya sa shi cewa, "Afwan Aziz, kada ka damu, zan kira ka gobe za mu yi magana. Yanzu ana kira na." To kawai ya ce, kana ya katse kiran. Shi ko Barista Kabir yana ɗaga kiran ya yi sallama tare da cewa, "Allah ya sa lafiya dai ya Bala." Cike da fargaba Alhaji Bala Tambari da ke tsaye a falon sa ya ce, "Kabar, asirinmu na gab da tonuwa, tunanin wannan mugun yayin naka ya fara juyowa kanka. Ina tsoron kada ya cutar da kai irin cutarwar da ya yi wa ɗan uwanku Abdulkarim. Ya zo yana tauye ahalinka irin yadda yake tauye Jannat." Cikin yanayin ƙarfin hali Barista Kabir ya ce, "Ya Bala, kada ka damu, ko yanzu ya Idi ya gano shiri na, na riga da na yi masa illa. Na gama haɗa dukkan hujjojina da shaidun zahiri da baɗini. Babu wani jan shariya ko wani abu, ina da yaƙinin shigar mu kotu ke da wuya za a yi gaba ko kafa biyu ba za mu yi ba, domin muna da hujja." Cikin tsawa Alhaji Bala Tambari ya ce, "Kai, rufa min baki, ya kake abu kamar baka san sharrin tawagarsa ba? Ka san muddin ya gano ka, ni ma zai gano ne." Cikin girmamawa Barista Kabir ya ce, "Matsala ta ɗaya, Jannat ba ta sanar ba ta ƙasar nan, amma kuma hakan ya fi min tsaro. Aƙalla nan da sati 2 za mu gama komai, ka kwantar da hankalinka. An jima mu haɗu a gidan Dr. Sajo." Cike da taraddadi Alhaji Bala Tambari ya ce, "To." Kana suka yi sallama. A hankali ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi. Tun jiya da safe gaba ɗaya ya sauya mata, yayi wani irin sanyi, kuma muryarsa da ke a shi har yanzu bata washe ba. A hankali ta kuma juyowa ta kalle shi cikin rauni ta ce, "Nan." Juyowa ya kalle ta cike da rauni, har yanzu idanuwansa na kumbure. A hankali ya ce, "Na'am Janna." Yatsun hannunta ta ɗan murza, kana a hankali ta ce, "Nan, baka da lafiya ne?" Kan shi jujjuya mata alamar a'a. Da sauri ta ce, "To me yake damunka? Tun jiya baka ci abinci ba kuma baka magana, sannan jiya kwana kai a zaune a nan falo. Please, dan Allah nan, gaya min abin da ke damunka dan Allah." A hankali ya maida bayan shi ya jingina da kujera, kan shi ya dan dago ya jingina da saman kujerar tare da limshe idanuwan shi cike da mamaki. Da sauri Jannat ta miƙe ta zauna bisa kujerar. Cikin tausayawa ta kai hannunta kan fuskar shi, ganin wasu siraran hawaye na kwaranyo masa. Share masa hawayen ta yi tare da kallonsa, ganin wasu na kuma gangarowa. Cikin rauni, tausayi, kulawa ta ce, "Nan, me yake maka ciwo? Don Allah ka gaya min." Ba tare da ya rufe idanuwansa ba, cikin raunin murya can ƙasan makoshinsa ya ce, "Me yasa Janna, me yasa zaki tambaye ni me ke damuna bayan duk halin da nake ciki ke ce sila? Cewa fa kike ba kya so na, kin tsane ni, in mutu ma ki huta fa kike cewa, duk da kin san ban da lafiya, dan haka babu ruwanki da ni." Da sauri ta ce, "Subhanallahi, inna lillahi, na ni dai na ce ka mutu in huta." Cikin juya mata kai ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Shiru ta yi tare da fesar da numfashi. A hankali ta miƙe ta nufi ɗakinta tana jinjina kai. Misalin ƙarfe 10:30 na dare, Janna ce tsaye gaban dressing mirror. Sanye take cikin wasu tattausan kayan bacci, riga mai hannun bra ya karama iya cibiya, sai kasanta kan mai raga-raga, sai wando ƙarami. Shi Umar humra da kwalaktar sirri ta shafa a jikinta. Rigen ko yanzu fitowarsa daga ɗakinsa kenan, hannunsa riƙe da cakulet ɗinsa mai masifar daɗi da sanyi. Bisa alamun wayarsa ya zo ɗauka a falon. Sai kuma ya zauna bisa kujera mai zaman mutum ɗaya, saboda ji yake sai ya sha cakulet ɗinsa kafin ya koma cikin ɗakin. Stool ɗin ya jawo ya ɗaura ƙafafuwansa a kai, sai kuma ya sa hannunsa ya ɗauki wayar. Ɗora ta kan ƙirjinsa ya yi, kana ya maida bayansa ya jingina da kujerar tare da zubawa TV ido. A hankali ta sa hannunta ta ɗauki wata riga mai faɗi, rigar taushi ce kuma har ƙasa take. Ɗora ta ta kan 'yan guntayen kayan baccin da ke jikinta. Igiyoyin da ke gefe-gefen rigar ta haɗa ta ɗaura a tsakiya, kana ta sa wata 'yar hula a kanta. Sannan ta jiyo ta nufi falo. Ido ta zuba mishi lokacin da ta fito, saboda ganin yadda ya nisa a cikin tunani. Gashi dai idanuwansa na kan TV, amma tabbas ba TV yake gani ba. A hankali ta fara yin taku a natse har ta iso tsakiyar falon. Jin sassanyen kamshinta ne ya sa shi jan narkakken numfashi tare da ɗan juyowa. Ido ya zuba mata tamkar ya ga sabuwar halitta. Ita kuwa Janna cikin limshe ido ta nufi TV, yadda take ci gaba da tafiya haka yake binta da idanu, yana mai riƙe da chocolate ɗinsa. A hankali ta sa hannunta ta kashe TV tana mai sakin ɓoyayyen murmushi da ita kaɗai ta san na menene. A ranta ta ce, "Da biyu zan gani, da chocolate da ni wa yafi?" Shi kuwa na dan fidda idanuwan sai yana mata kallon tambaya ba tare da ya ɗago daga jinginan da yake ba. Ita kuwa a hankali ta juyo ta nufi shi tana mai yin wani irin sassanyen taku. Idanu kawai ya zuba mata. A hankali ta sunkuyo kan shi kaɗan, hannunta Na dama ta ɗaura kan haɓarsa ta gefen dama. Cikin zuba mishi ido suka yi ido cikin ido. Tuni ya fara jin wata fitinanniyar kasala mai masifar kashe jiki. Shafa sajensa a hankali ta yi tare da fesa mishi sassanyar iskar bakinta kan fuskarsa, wanda ya sa shi lumsa idanuwansa. Kana ya buɗe su a hankali, jin ta dawo da yatsar ta kan gashin girarsa. Kamar soko ko gaula haka yake binta da idanu kamar zai manne su a jikinta. Yana jin yadda take jan yatsar ta kan gashin girarsa. A hankali yake iya juya harshensa cikin bakinsa da ya cika da chocolate. Kana a hankali ta dawo da yatsar kan goshinsa. Jijiyar da ke miƙe a kan goshinsa ta biyo tana ƙasa da yatsarsa. Shi kuwa nan jikin shi ne ya fara zillo har sai da Jannat ta ji yadda take yi. Cikin danna tsoronta ta ƙara gyara zamanta a kan shi. Ya haɗe sautin da kiran sunanta a tare, kuma can ƙasan makoshinsa. Ita kuwa Jannat cikin limshe idanuwanta ta sa yatsunta ta kamo zip ɗin gaban jacket ɗin da ke jikinsa, wanda dama bai gama zuke shi ba. A hankali ta yi ƙasa da shi tare da buɗa shi. Ya rage 'yan rigar cikin mai taushi irin na robar nan. Ƙara matsowa ta yi gare sa cike da rikitarwa. Ta kamo hannunsa ɗaya da baya riƙe da chocolate ɗin ta manna shi kan cikinta. Sai kuma ta sake hannun nasa tare da sa hannunta ta tallafa haɓarsa duka biyu. Cikin jujjuya mishi idanuwanta ta kuma manna harshenta kan lips ɗinsa na ƙasa ɗaya ke da zaƙin chocolate ɗin. Lasa ta yi a hankali tare da jan numfashin, kana ta yi baya da kanta. Shi kuwa nan cikin sauri ya kamo hannunta. Ethiopia, Addis Ababa. Cikin sanyi mami ta sauke numfashi tare da gyara riƙon da ta yi wa wayar Riyam Nasiru da suke maganar da maman Rayyan. Cikin sanyi mami ta ce, "Insha Allah za mu zo auren da ni da Riyam Nasiru da Zaitun baki ɗayan mu za mu zo. Daga yau za mu fara shiri." Cike da jin daɗi mami ta ce, "Alhamdulillahi, na kuwa ji daɗi domin shi ma ango mai rawar ƙafa kullum maganarsa kenan. Ku da su Rayyan." Cikin sauri Riyam Nasiru da yake ɗan jin su ya ce, "Yawa mami, yaushe ne su Hamma Rayyan za su dawo?" Cike da jin daɗi ta ce, "Insha Allah nan da kwana 10 dai za su dawo." Cikin jin daɗi ya daka tsalle tare da cewa, "Kai, alhamdulillah, insha Allah mu ma muna nan tafa nan da kwana 11 zuwa 12." Zaitun ma cikin jin daɗi ta ce, "Mami, ina ya Ramadan?" Cikin murna mami ta ce, "Shi fa Ramadan ai ganinsa sai an shirya, kullum yana gidan su Raihana kamar tsohon maye." Dariya mai sauti mami ta yi tana mai tuno abubuwa da yawa a ranta. Daga nan dai suka yi sallama. A nan gida Najeriya kuwa Abba Kabir ne da Alhaji Bala Tambari, Dr. Sajo da kuma Alhaji Ali Baba ne zaune a wani falo na alfarma. Bisa dukkan alamu tattaunawa ce ta musamman suke yi. Yanayin murmushin da ke kan fuskokinsu kawai ya isa ya shaida maka suna da kyakkyawan yaƙini da karsashi kan abin da suke tattaunawa. Da kasa guduwa ta yi duk da tana ganin ya miƙe tsaye, sai rintsa idanuwanta da ta yi don bata da jarumtar ganin wannan abin mai numfashi. Shi kuwa nan cikin rawar jiki ya zama jaket, kana ya cire rigarsa ya cilla gefe. Ya rage daga shi sai tiri kwata da tuni ya ɗanyi ƙasa da shi. Hannunsa ya sa ya zara rigar da ta ɗaura a kafaɗinta. Zame shi ƙasa ya rage daga ita sai pant, don tuni ya yarda rigar ta dawo kan cikinta. A hankali ya rungume ta cikin fesar da numfashi cike da shauƙi bege gigita, ya kuma matse ta a jikinsa da kyau. Numfashi kawai suke fesarwa da shashsheka. Rantaccen kukan da ya kubce masa, murya a raunace ya ce, "Wallahi zan mutu in kika guje ni a daren yau." Ya kare shi maganar a fusge. Da sauri ta fara jujjuya masa kai, shi kuwa murya na ɗaukewa yake magana cikin kuka. "Dan Allah kada ki guje ni, tsaya in nuna miki yadda zaki yi min." Ya kare maganar yana mai jin hannunta yana ɗakinsa da ita. San ba za ta iya tafiya ba, daga ba ɗaya jikinta rawa yake yi. Fahimtar hakan ne yasa ya saurin sunkuyowa ya ɗaga ta cak. Bisa gadonsa ya sauke ta, kana ya juya ya kashe wutar ɗakin. Cike da buƙatuwa ya zame sauran kan jikinta. Kana ya haura kan gadon. Tana nan a yadda ya kwantar da ita, cikin sanyi ya jawo ta tsakiyar gadon. A hankali ya kira sunanta cikin raɗa. "Janna." Murya na rawa, madadin ta amsa sai ta kira shi Nanu. Wani irin yaryar ya ji wanda ya sa shi yunkurawa ya gyara mata kwanciyarta. Ya fahimci ta gama mutuwar tsaye da shi. Ya gane tana cike da tsoronsa da kuma buƙatarsa kusa da ita. Cikin kasalallen yanayin da yake son kashe mata jiki da shi ya fara sumbatar ko ina a jikinta. Aka har ya zo kan cikinta, cikin hudar cibiyar ta ya zura harshensa, yayin da ya sama da hannunsa duka biyu yana mai sarrafa cakullanta. Yatsunsa bibbiyu ya haɗa yana murza nipples ɗinta kamar mai murza saman kwai. "Janna, kina so na?" Ina ba ta yanayin da za ta iya masa mabaya akan maganarsa, sai juye-juye da take yi da Ƙananan kuka, yana mai kamo hannunsa ta ɗaura kan ƙirjinsa kamar zautacce ya kama buduri kan cakullanta, hannunsa ɗaya kuma kamo nata ya ɗauka kan diɗinsa da ta haukace masa. Da sauri ta runtse idanuwanta da hannunta a kiɗime, sai kuma ta fara janye hannunta. Da sauri ya yunƙura ya zauna, buɗe sawunta ya tare da kai kansa a ƙasanta. Cikin sanyi ya fara shafa wurin da hannunsa, jin wani irin masifaffen abu yake zubo mata ne ya sa shi fara karkarwa. Cikin mazari ya kuma buɗe sawunta, ba musu ta sake mishi akalar wurin da take ji yana yi mata wani zut-zut alamun yana neman abokin rayuwa. "Nanu," ta faɗa da narkakkiyar murya, kana da ƙarfi tana mai bubbuga hannayenta kan katifa. Lokacin da ta ji ya zura harshen sa wurin yana mata wasu irin salo, masifaffen karkarwa jikinta ya fara yi kamar mai farfaɗiya. Jin muryarta da yadda take shafa sai sa ya zama kamar ziga sa take yi. Wani irin masifaffen karkarwa jikinta ya fara yi, kana ta ɗaga ta sake masa jiki duka tana marin cinyoyinta. Jin yadda ya nutsa tsinin harshen sa a muhallin sashi yana mai karkaɗawa yana yin sama da ƙasa da shi tare da haɗawa da yawun bakinsa, tuni wurin ya bada wani santsi da sulɓi da hakan ya sa ya fara bada sauti na musamman. Hannunsa kuwa tuni suna saman ƙirjinta, cakullanta yake murzawa kamar babu gobe, dan ya fahimci tana fahimtar wannan yaren. Da sauri ya matsa baya tare da kwantar da ita a gabansa. Cikin buƙatuwa ya haura kanta tare da buɗe sawunta. Cikin kiɗima ya fara kusanta kansa gare ta, sai dai gaba ɗaya kikif haka ya ji ƙofar a haɗe, wanda hakan ya sa yadda yake ziyartar nata ya sa ta fara jin wani irin zafi-zafi na game mata jiki da zuciya, sai dai ta kasa yunƙurin hana sa, sai kuka mai raunataccen amo da ta sake tare da fara yarfa hannu tana cewa, "Nan zafi nan." Ta kirawo sunansa da masifar ƙarfi lokacin da ta ji yana ta son mai da ita muhallin jin daɗin dukiyarsa. Ihun da ta kurma ne kuma ya sa shi tsagaitawa cikin rawar jiki da murya cike da sautin kukan buƙata ya ce, "I'm sorry Janna, ki yi haƙuri." Ya kare maganar yana kuma yin abin da ya yi ɗazun. Sai dai da sauri ya dakata jin yadda ta nitsa faratunta cikin damatsan hannunsa tare da sakin ƙaƙƙarfan ihun da ya gigita shi. Cikin tashin hankali, tsoro, kiɗima, gigita yake yarfa hannu da ƙafafu tana ciccilla su take cewa, "Wayyo, wayyo Allah na, nan zafi zai kashe ni, zafi." Cikin jujjuya kai ya faɗa jikinta ya kwanta lif, sai karkarwa da yake yi, murya a hargitse ya fara magana cikin kuka. "Janna, ki yi haƙuri ki bar ni, ba zan shige ki ba, na yi miki alƙawari in kin samu natsuwa da ke, idan ban samu natsuwa ba zan mutu." Ya kare maganar yana yin wasa da diɗinsa a jikinta ba tare da ya ziyarce ta ba. Ita kan gaba ɗaya karkarwa take yi tare da yin wuru-wuru da idanuwanta tamkar za su faɗo ƙasa. Kana tana damƙe hannunsa gamgam. Aƙalla minti 16 yana mai nema wa kansa natsuwa. Da sauri ta ɗan yunƙuro jin yana ta kiciniyar ziyartar nata. Da ƙarfi ya kuma sakin ƙara mai sauti lokacin da ya ji diɗinsa ta fara wani fitinannen feshi. Duk da ba wai ya raba ta da budurcinta ba ne, amma sosai ya kwanta a jikinta ya yi lif yana mai da azababban numfashi. Wahala still kuma kuka yake yi kamar zai shiɗe. Duk kuma feshin nasa a saman jikinta ya kwaranyar. Jin yadda yake kuka tamkar zai shiɗe ne ya sa ta kai hannunta bisa wuyan shi. A hankali ta fara shafa masa wuyansa tare da hura masa iskar bakinta mai haɗe da ɗan shishitan ɗan abin da ya yi mata. Kan shi ya kife bisa filon tsakanin ƙafa kafaɗinta da kunnenta. Gaba ɗaya fa ya kasa barin kuka, kuma kuka ne mai ɗan sauti. Cikin sanyi da tausayawa ta fara magana a hankali can ƙasan maƙoshinsa. "Nan, ka yi haƙuri don Allah ka daina kuka, Allah ina tsoro ne." Ya gane tana zaton dan ba ta bar shi ya kusance ta ba ne yake kukan. Sai dai abin ba hakan ba ne, kuka ne na tsananin jin daɗin kasancewarsa a hakan da kuma yadda ya ji kamar ana kukkunce wasu ƙulluna da ke sarƙafe a mararsa. Kanshi ta ci gaba da shafawa tana ba shi haƙuri. Sai kusan minti 5 kafin ya fara ya yi shiru tare da fara sauke ajiyar zuciya a jere a jere. Sassanyen kiss ya manna mata a goshi tare da murginawa ya kwanta, kana a hankali ya jawo ta jikinsa cikin fesar da raunataccen numfashi ya ce, "Na gode Janna, na gode da taimakonki, Allah ya yi miki albarka." Sai kuma ya sa hannunsa ya jawo 'yan rigarta da yake gefensa. A hankali ya fara goge jikinsa da rigar, yana fesar da nauyin numfashi. A hankali ya ɗan zame ta ya kwantar da ita. Tattausar hularta da tun a bidiran farko ya zame ta jawo. Haka a hankali ya kwantar da ita rigingine tare da rankwafowa kanta. Cikin sanyin murya mai cike da kulawa ya ce, "Baby, kwanta a haka to." Washe gari da safe Najeriya. A can gidan Malam Mai Nasara kuwa, cikin yanayin farin ciki ya kalli taron 'ya'yansa da suka zagaye shi. Cikin sauke numfashi ya ce, "Alhamdulillahi.
Jikokina ina cikin farin ciki da na daɗe ban shige sa ba tun kafin shekaru 22 zuwa da 23 baya. Cikin jin daɗi gaba ɗaya suke hamdala. Shi ko Uncle Mustapha ya kalli cike da fara'a, ya kuma kalli sauran, kana ya dira idanuwansa kan tsohuwar nan Innayi. Tsawon shekarun nan na san farin cikin mu zai dawo. Ina jin tabbas ban rasa jini na ba, sai dai na san ko da na faɗa muku za ku yi zaton begen abin da na haifa ne yake sa ni surutai. Allah ya nuna min mafarki mai daɗi. Aisha za ta dawo min da jikokina, na ga haske tare da ita. Tabbas abubuwa na matsowa kusa gare ni. Mustapha ya kare maganar da kiran sunan Uncle Mustapha cike da girmamawa ya ce, "Na'am malam." Cikin bada umarni ya ce, "Ka ɗauki gardawa ka sa Bashiru a gaba ku je gidan baya ku duba duk gyaran da yake da shi, ka sa a gyara komai domin masu gidan sun nufo mu." Wani irin murmushi mai haɗe da hawaye mafi akasari suke yi. Inna yi kuwa tuni shekar kukanta ya fara ƙarfi. Shi kansa malam mai nasara tuni hawayen suke tsiyayo mishi. Babban ɗansa a yanzu ne ya matsa cikin tausasa murya ya ce, "Abba, malam, ni ma na yi makamancin mafarkin kuma tashi cikin farin ciki." Cikin kuka tsohuwar nan mata ce, "Ni ma Allah ya nuna min Aisha da zaratan yara har huɗu wanda kuma suke da fuskar mahaifinsu." Cikin jin daɗin malam mai nasara ya ce, "To alhamdulillah, duk mai sadaka domin ita sadaka tana magance masifa ce." Kai suka jinjina cike da gamsuwa. A nan cikin su gidan su Rayyan ɗin kuwa, Abba ne zaune bisa kujera, Mami da Ramadan na gaban shi a ƙasa bisa kafet. Kai ya jinjina tare da cewa, "Ana son zuwa Gembu, to amma na fi son sai an yi bikin nan don hankali na zai fi kwanciya." Cikin sanyi Ramadan ya ce, "Abba, ni ma son zuwa Gyambun nan tun da nan na asalin mu, nan ne asalin mu, tushen ku, duk da dai ba ku da kowa a can." Cikin rauni Mami ta ce, "Ramadan, ni san ba na son zuwa saboda in na je yana tono min ƙunar sake raina. Ina tuna ranar da na rasa kowa nawa, aka kashe mana kowa namu saboda Fulani, ba mu da tsayayye." Da sauri Ramadan ya ɗan jujjuya mata kai tare da cewa, "Mami, kada ki yi kuka, ai ko Allah ya tsaya muku tunda kun tsira, ya kuma azurta ku da mu, kuma insha Allahu za mu tara muku jikoki. Kinziri ta tashi, mu ma za mu yi yawa insha Allahu." Abba ko ido kawai ya zuba musu cike da rauni. A can site ɗin su Baba Mauɗe kuwa, cikin sauri-sauri ya fice daga gidan gudun kada Hadi ko Ari su gansa su yi masa tambayar ina zai je. Yana fita kai tsaye ya nufi inda ya saba zuwa. A nan Moscow kuwa, tunda asuba da ya tashi bai ga Jannat ba. Da alamun kunya ce ta kora ta, ganin ya tashi a makare ne ya sa sauri-sauri ya yi wanka tare da wucewa masallaci. Yana tafe yana murmushin, ƙarfe 7 daidai ya shigo gidan. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa. A hankali ya tura ƙofar tare da yin sallama. Ido ya zuba mata cike da jin daɗi mai sanya nutsuwa. Sallaya take ninkewa. Shiru ta ta sunkuyar da kanta, sam ta kasa haɗa idanu da shi. Shi kuwa Rayyan mai da ƙofar yayi ya rufe tare da yin gyaran murya. Jin hakan ne yasa ta ɗan ɗago idanu ta kalle sa. Murmushi mai yalwa ya yi mata tare da buɗe mata hannunsa alamun ta zo gare sa. Cike da kunya ta yi ƙasa da kanta. Shi kuwa Rayyan cikin tattausan lafazi ya ce, "Janna." Kai ta kuma ɗan ɗagowa ta kalle shi, hannun da ya kuma ware mata har lau cikin sanyi ta nufosa, shi ma nufotan yayi, a tsakiyar ɗakin suka haɗu. Faɗawa jikinsa ta yi tare da ɓoye fuskarta, kanta ya shafa tare da cewa, "Ina kwana?" Cike da kunya ta ce, "Lafiya." Jawo ta yi bakin gado yana mai zare mata hijabin ta ya ce, "Ina jin bacci ko?" Kai ta gyaɗa mishi alamar sumbatar goshin ta yi tare da cewa, "Jiya nan ya hana ki barci ko?" Baki ta ɗan tura tare da lafewa jikinsa. Zama ya yi da ita bakin gadon tare da komawa ya kwanta a baya, tare da jawo ta ya kwantar da ita kan cinyarsa. Da sauri ta yankura ta koma gefe. Tasowa ya zauna tsakiyar gadon, kana ya jawo ta gabansa. Da labiyar ya zare tare da kwanciya ya jawo ta jikinsa, kana ya fara yin ƙasa da zulƙin rigarta. Hakan ya sa wuyan rigar ya ƙasa. Da sauri ya kwanta kan cinyarta ya filo da cinyarta. Barista Kabir ne zaune a falon Alhaji Idi Sale Dakata, yayin da shi kuwa Alhaji Idi yake ta zuriya a tsakiyar falon. Cike da tafasan zuciya ya ce, "Kai Kabir, a zatonka za a saki Junaid ne da sauƙi haka? Kada fa ka mance kai da kanka ka miƙa shi hannun hukuma da ƙwararan hujjojin da zai tabbatar da shi a gidan kaso." Ya kara maganar cikin ciwon rai yana mai ji kamar ya shaƙe ƙanin nasa. Shi kuwa Barista Kabir sun koyar da kai yana mai sakin ɓoyayyar murmushin domin so yake ya sabunta yardar da ɗan uwan nasa ya yi masa har su samu su cimma aikinsu da suke ganin saura ƙiris ya kammala. Cikin nuna kulawa ya ce, "Na ji ciwo sosai lokacin da aka ce min Jannat ta ɓata babu ita. Na kuma san yadda Junaid yake yi mata, shi yasa na zarge sa har na miƙa sa ga hukuma. To amma zuwa yanzu na gane kuskuren da na yi, kuma hukuma sun bincika mun Sun gane babu hannunsa a ɓatan Jannat, sai dai ko a ce takurawarsa gare ta ne ya tunzura ta wurin gudu ta bar gida. Sai kuma ya ɗan tsagaita kan yayi fuskar rauni, a hankali ya ce, "Ta yaya zan lamunci rashin ɗana har biyu? Babu Jannat, babu Junaid, ai zuciyata ba za ta iya ba. Shi yasa na je na yi duk abin da ya dace. Insha Allah ƙarshen watan nan za a saki Junaid, nan da kwana 20 kenan." Da sauri Alhaji Idi Sale Dakata ya juyo cikin son tabbatar da abin da ya je, ce, "Kamar ka tabbatar kuwa?" Cikin sakin fuska ya ce, "Kwarai kuwa, domin an yi komai da ya kamata a yi. Insha Allah Junaid zai dawo gare mu." Da sauri ya runguma kanin nasa cikin jin sassauci ya ce, "Allah sarki dan uwana, na gode matuƙa, Allah ya bar zumunci. Yau zan wuni cikin farin ciki." Mom da tun ɗazu ta shigo tana jin su, sai jinjina kai take yi tare da cewa, "Masha Allah, hakan yayi, Allah dai ya sa sanadin shiryarsa kenan." Amin suka ce baki ɗayansa. A can Moscow kuwa. To mai saurare, ku yi haƙuri da yanayin karatu. Wallahi akwai kalmomi da yawa wanda sun yi wani irin abu ne haka, ba na ganin me aka rubuta. To dole kawai sai dai ni in na zo zan wuce sai na ɗan sanya abin da ya samu. Akwai kalmomi da ban san me aka rubuta ba, ku yi haƙuri da yanayin karatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka san mu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu wato 081 42 80 0199.